Ko me zaki ce ki, amma ina gargaɗin ki da karki kuma ce mata karuwa, in ba haka ba za mu samu gagarumin matsala da ke wallahi. Cewan Mahir cikin kakkausan murya. In ba karuwa ba ce wace ce? 'Yar luwaɗi ko 'yar maɗigo? Mahara matata ce ta sunna, uwar gidana, wacce na aure ta tun kan na aure ki, kuma first love ɗina ce, don haka ki kiyaye, cewan Mahir a kausashe. Wata dariya Nadiya ta yi har da riƙe ciki ta ce, karuwa mai capacity kenan, in na fahimce ka da kyau, wallahi sai na tara muku mutane. Mahir riƙe ta gam yayi ya shige ɗakin shi da ita ya sako riga, sai kuwa take masa ita ya sake ta. Ficiya da ita daga shashin aiko fitarsa ta yi daidai da ƙarasowan wani dogarin gurin a gigice ya zube gabansu yana kawo gaisuwa sai haki yake. Sarkin fada lafiya, me ke faruwa? Cewa Mahir a ruɗe. Allah ya taimake ka, mai martaba ne ya faɗi yanzu a fada yana aman jini, ciwon bafade, wanda Mahir bai gama sauraron sa ba ya saki Nadiya ya ruga a guje, bafadan ya bi bayansa. Nadiya tsaye take ta rasa abin yi, da gudu ta koma cikin gidan gurin Mahara. Aiko ta samu ta sako kenan ta saka kayan jikinta, da gudu ta yi kanta. Wannan karan Mahara bata gudu ba, tsayawa ta yi. Aiko tana ƙarasowa suka kaure da dambe. Allah ya ba mu Mahara sa'a, ta yi Nadiya mugun duka har sai da bakinta ya fashe ya kumbura sintim sai jini yake. Ki nemi mijina kuma ki shigo har gidana sannan kuma ki doke ni? Wallahi ba zan bar ki ba. Ke ma kuma mijinki ba zai bar ki ba, ki taɓa masa bugun zuciyarsa. Ba gargaɗi ba ne, shawara ce za ki iya gwadawa, cewa Mahara hankalinta kwance. Nadiya juyawa ta yi ta fice tana kuka mai taɓa zuciya. Ɓangaren ta ta nufa, tana zuwa ta ɗauki waya ta kira mominta ta faɗa mata duk abin da ya faru. Wanda tsabar tunzura da momi ta yi sai a mota ta ƙarasa saka rigarta don daman fitowar ta wanka kenan ta ɗaga kiran. Iyalan sarki kowa hankalin shi a tashe, masu kuka na yi, masu addu'a na yi, haka aka wuce da shi asibiti don ba shi kulawa da tafi dacewa. Duk da ba fannin Mahir ba ne larurar ta mahaifinsa, amma yana tsaye a kansa yayin da ake ba shi kulawa. Yanayin jikin na sarki ya karya zuciyar duk wani mai ƙaunar shi. Mahir ke ƙoƙarin kwantar da hankalin kowa, inda ya lallaɓa su suka dawo gida, shi ma ya taho don ya ɗauki wayoyinsa kuma ya yi wanka ya canza kaya ya koma. Ko ta kan Nadiya bai bi ba, ya shige ɓangaren Mahara wacce ke zaune cikin damuwar rashin sanin inda angon nata ya shiga. Tunda ta kira duka wayoyinsa ta ji suna ringin a gefen gadonta. Shigowar shi ta katse mata damuwa, da sauri ta miƙe tsaye ta rufo shi. Rungume ta yi a jikin shi yana shafa bayan ta, lamo ta yi a jikin shi tana sauke ajiyar zuciya. Ina ka tafi ka bar ni ni kaɗai? Mahar ta faɗi a shagwaɓe. Sumbata kanta ya sannan ya ce, mai martaba ne ba lafiya Mahara, shi ne muka kai shi asibiti. Ya faɗi cikin karyayyar zuciya. A ruɗe ta ɗago tana kallon ta ce, asibiti kuma? Prince me ya same shi? Ta faɗi hawaye na biyo idonta don tana ƙaunar sirikin nata. Sorry, kar ki sa damuwa a ranki, zai warke, kin ga ke ma ba lafiya ce da ke ba. Ki masa addu'a kin ji ko? Mu je ki taya ni in shirya in koma asibitin. Munafiki. Allah ya isa nonon ‘yar uwata da kasha, cewar Hajiya Inno daga bayansu. Da sauri suka waiga. Tsaye take ita da Nadiya ta ci ɗamara. Nadiya ɓoyewa ta yi a bayan Mahir tana leƙen Hajiya Inno ɗin. Asararre. Wannan sadaka yallan za ka ajiye a mazaunin daduro? Wai kai ga ka ƙwallon ɗan iska. Kuma ta kama matarka ta sunna ta daka, kai baka ɗauki wani ƙwaƙƙwaran mataki ba, to ni na san darajar aure da duk wani mai bautan aure. Wallahi jinin Nadiya ba zai zuba a banza ba. Cewar Inno game da yin kan Mahara da duka ƙarfinta za ta daka. Momi, kuskure ne mafi muni da zaki taɓa aikata a kan rayuwanki in kika daki Mahara, wallahi a bakin auren Nadiya. Cewar Mahir cikin kausasasshiyar murya da ke nuna abin da ya faɗi gaskiya ne. Wani birki ta ci mai fasa taya ta tsaya tana kallon Mahir ɗin cike da tsantsan mamaki. Mahir, ni kake faɗa haka? A kunnen matar taka ta sunna zaka saki a kan dadiranka? Lalle Mahir, yau ka nuna min ban haife ka ba, cewar Inno hawaye na biyo idanuwanta. Mahara matata ce ta sunna da aure ya bani ba dadiro ba, don haka ko uwata ce ta aibanta ta zan faɗa mata ta daina, bare ke surukata. Da kin ɗauke ni a matsayin ɗa ko fasiki nake, ke mai rufa min asiri ne a gurin iyalina, cewar Mahir ransa a ɓace. Momi kake faɗa wa waɗannan munanan kalaman Prince? Cewar Nadiya tana kuka. Na faɗa mata uwata ce ita, ga Mahara nan Zan bar ta a cikin gidan nan wallahi tallahi billahi lazi, muddin ke ko wani naki ko kusa ko nesa kuka taɓa ta, to wallahi a bakin aurenki. Yana kaiwa nan ya wucewarsa cikin ɗakinsa. Mahara da ɗan gudunta ta mara masa baya tana waige su gudun kar su yi ƙunar baƙin wake su rufe ta da duka.
Hajiya Inno jiri ke ɗaukanta, riƙo ta Nadiya ta yi suka fice zuwa part ɗin, zuciyoyinsu ba daɗi. Taimaka mishi Mahara ta yi, ya yi wanka, ta shirya shi, da ƙyar ya samu ya ɗan ci abinci don hankalin shi na kan mahaifinsa. Ki kula man da kanki please, na san ba za su cutar da ke ba. Zan ƙara tsaro a ɓangaren ki, cewan Mahir yana kallon ta. Ba sai ka yi duk wannan ba Prince, tunda ka ga gobe su mama za su dawo. Ni ma sai in koma gida, ta faɗi a tausashe. Wani gida fa? Cewan Mahir. Gidan iyayena mana, ta ba shi amsa a tausashe. Ai kin zo kenan Mahara, tunda komi ya bayyana. Ki yi zamanki, ba ki da wani gida a duniya da ya wuce gidan mijinki. Kuma ga ki a cikinsa, ya faɗi yana kamo hannunta. Raurau da idanu ta yi za ta yi kuka, ta ce muryar tana rawa. Na fi so dai ka maida ni gida a rako ni, ta faɗi tana share ƙwallon da ta zubo mata. To ki bari mai martaba ya sami lafiya sai a san abin yi ko? Gaɗa mishi kai ta yi, ya share mata hawayen sannan ya yi mata sallama ya fice cikin sauri. Mahara komawa ɗaki ta yi ta kwanta kan gado tana tunani
game da saƙawa da warwarewa. Anya rayuwa za ta yiwu da tarin matsaloli irin haka kuwa? Wani irin zama ne zai wakana a tsakanina da mutanen wannan gidan? Su ne tarin tambayoyin da Mahara ke wa kanta. A haka har bacci ya ɗauke ta. Su Nadiya ko suna barin gurin ɓangaren matar sarki suka je suka ba su labarin abin da ke faruwa. Duk da rashin lafiyan sarki da ke damunsa, haka bai hana su yin gangami ba. Suka nufi ɓangaren Mahara don ganinta. Mahara da ke kwance tana bacci lakadan, jin motsin mutane a kanta ne sa ta buɗe idonta. A firgice ta miƙe zaune tana kallon sa a tsorace. Kowa da abin da yake faɗi, wani mai daɗi wani mara daɗi. Ita dai ta yi ƙasa da kanta bata tanka su ba. Wallahi ko auren nata yi da gaske bai isa yi wa Nadiya kishiya ba. Wannan ai wulaƙanci ne, cewar Anti Maryam yayar Mahir. Anti Maryam, ita fa wannan ce uwar gida. Anti Nadiya ce fa amarya. Kin ga in wulaƙanci ne ma ita aka yi wa ba Nadiya ba, cewan Hamida tana rungumo Nadiya a jikinta. Dalla can kauce, ke me kika sani na rayuwa da har muna magana za ki sa baki? To matar Mahir ɗaya ce kuma ni ce, cewar Nadiya kamar za ta doki Hamidar. Ni dai ku zo mu ce, kar wanda ya sake ya taɓa ta. Kar ku kashe wa Nadiyar taku aure, dan ya ce in aka taɓa ta a bakin aurenta, cewar Momi Inno tana ƙoƙarin tura su waje. Kyanta ne ke ruɗarsa shi sa har yake abu a kanta kamar ɗan maye, cewar Anti Maryam tana watsa mata harara. Haka dai suka fice, ya rage daga ita sai Hamida a ɗakin. Kawai sai Mahara ta fashe da kuka tana faɗin, ba fa ni na auro kaina ba Hamida. Ko dan mu ba masu kuɗi ba ne ko mulki ba ne yasa haka ke faruwa da mu. Ki yi haƙuri Anti Mahara, komi zai wuce, akwai dalilin Allah na yin komi. Kuma don haka kar mu yi butulci, mu gode masa. Haka ta yi ta rarrashin ta har ta samu natsuwa. Sannan Hamidar ta bar ta. Kulle kanta ta yi a cikin ɓangaren nata don ba ta son kowa ya zo inda take, kuma tunda zuwan ba alheri ba ne. Mahir ko na asibiti, hankalin shi na kan Mahara. Bai san a wani hali take ciki ba. Sabida Hamida ta kira shi ta faɗa mai abin da aka je aka yi wa Mahara har cikin ɗakin baccinta. Ran shi ya ɓaci sosai kuma zai ɗauki mataki a kan. Don ba zai bari Mahara ta sake fuskantar wata matsala ba a rayuwarta in dai yana raye. Da misalin 11 na dare ya kira ta a waya, cikin magagin bacci ta ɗaga kiran ta fara magana cikin muryar bacci. Watakan ma baki damu da ni ba shi sa har bacci ma kike ko Khadija? Bacci ne ya sace ni fa ba da sani na ba. Ta ba shi amsa a shagwaɓe. Me ya faru yau a gidan nan bayan fitata, ya faɗi a tausashe. Gyara natsuwarta ta yi sannan ta ce, ba abin da ya faru. Komi lafiya lau, ta faɗi tana inda inda. Amma Hamida ai ta faɗa min abin da yake faruwa, me yasa ba za ki faɗa min ba? Sabida ‘yan uwanka ne, ba ka da wanda suka fi su, ni kuma matarka ce, a kowane lokaci za ka iya rabuwa da ni, ta faɗi a ladabce. Ajiyar zuciya ya sauke, so da ƙauna na ƙaruwa a zuciyarsa. Tabbas Mahara matar rufin asiri ce duniya da lahira. Sun jima yana ba ta haƙuri game da abin da ya faru. Ta kuma nuna masa ba komai a ranta, shi ma ya mance an yi haka. To gobe ya za a yi game da dawowar su mama? Kuma ina so in zo in duba mai martaba don Allah, ta yi magana cikin magiya.
Zan sa direba ya kawo ki, ki duba shi. In ya so gurin su mama sai mu je da daddare mu yi musu sannu da zuwa, ya faɗi a dake don ya san haka ba zai mata daɗi ba. Shi ma kuma bai son ta tafi ta zauna a can ɗin. Haka suka yi sallama ba don ranta ya so ba. Ita so ta yi ta je ta kwana, amma ya ce sai dare za su je su dubo su.